Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 5. Da haka sai wajen ƙarfe 3 ne sannan ya tashi ya shiga jero salloli tare da addu'o'i. Hakan ya sa ya ji ƙirjinsa ya washe, abin da yake ji ya sauka. Har ya samu ya je kicin ya soya kwai, sannan ya sake gasa biredin da ya kwana 3 a firij yana sanyi. Kuma yana gama cin abincin da ya wanka kawai ya shirya. Sai ya ji ba zai iya zaman jiran Muhammad ɗin ba, dan da ya san bakon da ya faɗa kawai a baki take. Kafin ya ƙaraso gidan nan 8 za ta yi ko ta ma kamo hanya. Da haka ya gama shirya cikin wasu kaya kalar dark blue sosai. Laushin yadin da kyan ɗinkin ya kwanta a jikinsa yana nuna ƙwarewar da aka nuna wajen ɗinka su. Hular da ya samo ma dark blue ce mai ratsin fari kaɗan. Bai ko kalli madubi ba, ya ɗebi wayarsa tare da robar ruwan da baya rabo da shi a ko'ina kuma a ko da yaushe. Ya fita ya ɗauki motarsa. A ƙasan tukunyar wata jar fulawa a harabar gidan ya bar wa Muhammad makullin gidan, sannan ya ja motar ya fita. Kuma yana isowa cikin asibitin ne lokacin da ya gama tsaye da mota a harabar parking space ɗin wajen. Wayarsa ta shiga ƙara da kiran Muhammad. Ya ɗauka ya shiga sauraron ƙorafin da yake na ƙarasuwa bai same shi a gidan ba. Kusan watanni 2 rabon da su haɗu, amma ya kasa jiransa. Yana jinsa yana masa lissafin yadda mahaifiyarsa ke ta ɗokin dawowarsa. Wai tun jiya ta tuƙa tuwon da za ta yi masa ɗumame da safiyar nan, saboda ta sa akwai shi da son tuwo, musamman ɗumame. Amma ya ce duk ba zai fara zuwa can ba sai ya zo ya gan shi tukunna. Bai san lokacin da ya murmushi ba, yana shafo bayan kansa da tafin hannunsa, jin yadda ya dage yana ta bayanin yadda aka yi tuwon nan. A lokacin ne kuma idanunsa ya gano masa lokacin da wata matashiya ta fito daga cikin wata mota ƙira Odyssey a ɗan gabansa kaɗan. Kalar kayanta mai haske sosai da ya haska a cikin hasken safiyar shine abin da ya ɗauki hankalinsa a lokaci guda idanunsa ya kalle ta. Kuma duk da baya ganin fuskarta, amma haka kurum idonsa ya tsaya a kanta yayin da yake wa Muhammad ɗin bayanin cewa ya kwantar da hankalinsa, ya shiga gidan kawai ya huta. Yana gama surgery ɗin da yake da shi zai fito. Da mota ta zo za ta fita sai yarinya ta ɗan matsa kaɗan ta bata hanya. Yayi kamar zai ga fuskarta amma bai gani ba har sanda ta gyara zaman jakar hannunta sannan ta yi gaba. A lokacin ya gama wayar sai kawai ya mai da hankalinsa wajen shiga email ɗinsa don ya tabbatar date ɗin SRRI program ɗin ba yau ba ne, don baya son duk abin da zai sa shi daɗewa ya bar Muhammad ɗin na sake jiransa. Sai gashi ya shafe kusan awa 2 a cikin surgery ɗin nan bai gama ba. Shi da yawancin cases irin na tiyata da ya ta simple inguinal hernia, wato kumburin mara, baya taɓa wuce awa guda ko ma ƙasa da haka bai gama ba. Yana tuna lokacin da ya shiga ɗakin tiyatar bayan an kammala komai, an lula patient ɗin duniya allura anesthesia kamar dai ko da yaushe. Dan baya taɓa taka ƙafarsa a cikin ɗakin tiyata sai an tabbatar masa da cewar an kammala komai, yadda yana shiga aikinsa kawai zai fara. Kuma kamar yadda patient ɗin nasa bai taɓa ganin fuskarsa ba, haka shi ma baya damuwa ya kalli fuskokinsu. Idonsa na kan wajen da yake buɗewa ne kawai har ya kammala ya rufe. Amma haka kurum yau sai ya juya ya kalli mutumin da ke kwance akan gadon. Hasken fitilar tiyatar ta haska fuskarsa sosai da kuma farin sajensa. Babba ne sosai, dattijo. Kuma haka kurum sai kwakwalwarsa ta hasko masa cewar watakila a shekaru zai iya kaiwa sa'an mutumin da ya kwana yana tashi mana da fuskarsa a idanunsa. Mahaifinsa. Duk da ba haka ya san shi ba lokaci na ƙarshe da duniyarsa ta rabe. Amma wucewar shekaru da bai san nawa bane a yanzu za su iya sawa ya kai hakan. Kuma yana tiyatar idanunsa na hango masa samarin da ya gani suna zarya a ƙofar wajen kafin shigowarsa, wanda babu makawa 'ya'yan mutumin ne. Idanuwansa ɗauke da rashin nutsuwa da kuma hankoro. Jira suke kawai a ce a yi wani abu dukansu su yunƙuro. Sai zuciyarsa ta sake matsewa da tarin wasu tunaninnika, yana ayyana a ransa cewa tabbas idan za a jera su tare a ce su faɗi ma'anar kalmar uba, abin da za su faɗa ya sha bamban da nasa. Wataƙila su sun yi sa'ar samun wannan kalmar a mutumin da ya kyautata rayuwarsu, ya ƙaunace su da irin ƙaunar da take tsakanin ɗa da mahaifi, ya riƙe hannunsu ya ja su zuwa ingantacciyar rayuwa, ya nuna musu daidai da akasinta ta hanyar da za su fahimta. Ya fahimci cewa ra'ayinsu ba laifi ba ne, ya yarda da su kafin ma duniya ta yarda da su. Yana tuna yadda ya sunkuya da kansa yayin da hannunsa ke tsaye a cikin tiyatar. Zuciyarsa na ci gaba da fente masa tasa kalmar ubar da tarin ma'anoni da ya sani tun yana ƙarami. Tsoro, tsana, faɗan da babu dalili, wanin da ba zai saurare ka ba, wanin da zai matsa maka lamba akan kuskuren da ba kai ka aikata shi ba, wanin da ba zai taɓa ce maka kayi ƙoƙari ko ina alfahari da kai ba.
Ya limshe idanuwansa yayin da wutar tiyata ke ci gaba da haska hannayensa da suka tsaya cak. Idan har za a jera shi tare da waɗannan samarin, to wataƙila za su kira kalmar uba da home, gida inda zuciya take. Shi kuma zai ce rauni, wanda baya barin ɗan adam ya iya taɓaka komai a rayuwa. Tarin tunaninnukan da suka ɗauke shi daɗewa a tiyatar kenan, har sai da Matron Nafisa ta yi ƙarfin halin kiran sunansa ta dawo da shi duniyar zahiri, tukunna ya samu ya ƙarasa komai da nauyin zuciya da bai bari ya yi sauri ba ko kaɗan. Da haka bayan komai ya kammala an fita da mutumin, yana samun hanya kai tsaye ya taho ofishinsa inda yake babu nisa da ɗakin tiyatar, kansa cunkushe da tunani. Kuma wataƙila abin da ya sa ya manta kenan bai kulle ƙofar ba, har wannan yarinyar ta shigo bayan ya shiga wankan da yake ƙa'idarsa a duk lokacin da ya gama tiyata. Kuma idan bai manta ba, ita ce yarinyar da ya gani ɗazu da safe, duk da bai ga fuskarta ba, amma kayan jikinta su ne waɗanda ya gani. Ya tsaya da goge jikinsa da ƙaramin towel ɗin da ke hannunsa, sannan ya kalli jikin nasa. Sai kuma ya juya ya sake kallon ƙofar da ya tabbatar ya rufe yanzu. Lokacin da ya fito ya ganta, shi kansa sai da ya ji wani abu ya motsa a ƙirjinsa. Dan bai taɓa tunanin zai fito ya ga kowa ba, musamman kuma mace. Sannan baya tunanin ma a duniya bayan Ahmad da kuma mahaifiyarsa wani ya taɓa ganinsa a haka. Ya sake kallon jikin nasa a karo na biyu yana wani tunani, sai kuma kanshi ya bashi ba lallai ne ma ya ƙara ganin yarinya ba, da haka kawai ya ajiye towel ɗin, sannan ya matsa inda kayansa suke don ya mai da su. A lokacin ne kuma kiran Muhammad ya sake shigowa wayarsa. Yana sa riga yana kallon yadda vibration ɗin kiran ke sa wayar motsa a kan tebur ɗinsa. Allah ya sani har yau bai taɓa ganin mutumin da baya gajiya da yi wa godiya ta duk wata hanya da zai iya ba kamar Muhammad. Idan sai hango masa lokacin da ya fara saninsa. A lokacin yana matakin farko na yin housemanship ɗinsa bayan ya kammala karatu. A kan hanyarsa ta koma daga asibiti zuwa student lodge ɗin da yake kwana, a nan ne ya haɗu da Muhammad. Yana sai da biredin da yake tsayawa ya siya a wajensa kullum har sabo ya shiga tsakaninsu. Wani abu da shi kansa ya bashi mamaki a lokacin yana kan ganiyarsa da ƙin mu'amala da mutane da kuma yin nesa da duk wanda zai nemi matsowa jikinsa. A sabon da suka yi ne san labarinsa na shekaru 6 da ya shafe yana neman admission a makarantar koyar da horon aikin ɗan sanda, Polak. Tsananin son zama ɗan sandan ya hana shi neman admission a ko'ina, ya gwammace duk shekara ya ta gwadawa. Kuma duk da ba wai faɗuwa yake ba, amma yanayin ƙasa da yadda komai ya koma sai mai hanya yasa baya samu a kowace shekara. Da haka yake sana'a sayar da biredi da daddare, da rana kuma ya buga iskar tayar mota don rufa kansa da gidansa asiri, tunda shi ne namiji babba, kuma yana da ƙane uku mata, mahaifinsu ya rasu. Kwatsam a wannan lokacin sai aka kawo commandant, shugaban makarantar Polak ɗin ta wani reshe, AIG Ibrahim Aisa da asibitinsu da zama za a yi masa tiyatar zuciya. Aliyu bai gama fita daga matakin ɗalibi ba a lokacin, amma da shi aka yi wannan tiyatar, kuma ya taimaka ƙwarai komai ya tafi daidai. Bayan nan ma kusan shi likitocin suka ɗora alhakin kula da mutumin. Hakan ya sa a tsawon sati 3 da ya asibitin ya saba sosai da shi, har ma da 'ya'yansa. Sabon da Aliyu ya tursasa kansa wajen yi dole da mutumin, ba don komai ba sai don Muhammad. Sai don alfarmar da yake son ya sama Muhammad tare da shi. Alfarmar da ya zauna a gaban AIG ya roƙe shi da dukkanin irin kalaman roƙo da ya san zai iya tattarowa a bakinsa. Kuma sai Allah ya karɓi addu'arsa. A ranar AIG ya ce ya je ya zo da abokin nasa da kuma takardunsa. Ya tafi ya taho da Muhammad. AIG ya karɓi takardun nasa da hannunsa, sannan ya masa albashir ɗin samun admission a wannan shekara. Kuma shekarar bata rufa ba, Muhammad ya buga ƙofar MKK da sanyin safiya idanunsa ɗauke da hawayen da ke shaida masa cewar mafarkinsa ya tabbata. A haka rayuwa ta gangaro da su. Yau Muhammad ya gama Polak har an yi postin ɗinsa aiki a can garin Kebbi, inda yake dawowa gida Kaduna a duk lokacin da ya samu hutu. Kuma har yau baya taɓa barin wata dama da za ta sa ya daina tuna masa cewar ya gode. Ya Farida ta ce tana ta kiranki biki ɗauka ba. Ukti ta faɗa, idanta akan TV tana mai kai lomar abinci bakinta. Ƙarfe 3 ne na rana a lokacin. Ukti bata daɗe da dawowa daga makaranta ba. Ita ma kuma bata daɗe da dawowa daga asibitin nan ba. Kuma tunda ta ajiye kayan da ta shigo da su akan kujera, kawai ta yi ɗaki ta cire kayan jikinta ta shiga wanka. Bayan ta fito kuma da ta buɗe wardrobe ɗinta, ta shiga kallon kayan da ke ciki. Sai ta ji duk abin da ta sa kawai ƙarawa zai yi akan nauyin da take ji a ƙirjinta. Da haka a can ƙasa ta lalubo wata kamison kawai ta saka, saboda gashinta da ya jiƙa ya bushe kafin ta zura hijabi ta yi sallah. Tana fitowa ko gogo ta fara faɗin ta je ta canza wannan riga, don ta zauna a jikinta sosai, tana faɗin bata san waye zai shigo ba. Amma da ta fara bata labarin asibitin da yadda yake da ma yadda aka karɓi takardun aka ɗauke ta, sai hankalinta ya ɗauke, Ta shiga mata tambayoyi da kuma jin daɗin cewa komai ya tafi daidai. A haka Ukti ta dawo ta same su, kuma bayan ita ma ta tambayi yadda aka yi, ko uniform bata cire ba, ta zo ta zuba abinci daga flask ɗin da iya Nana ta shigo da shi, sannan ta kunna TV ta fara kallon wani Korean drama da ta saka a flash a jikin TV. Irin fina-finan da bata gajiya da kallon su. Kuma tana kallon ne take faɗa mata saƙon Faridar, ɗaya gidan kawu babba, da a makarantarsa take service, da haka suna haɗuwa kullum. Wallahi na gani, duk sanda take kiran waya tana cikin jaka. Sai nake cewa idan na dawo gida kawai zan kira ta. Ki kira ta kuwa, na ga alama jikinta har rawa yake, wani abu take son ta gaya miki. Ukti ta faɗi tana murmushi. Safina ta kalle ta sai kawai ta girgiza kanta ta ce Allah ya shirye ki. Gogo ta kalle ta ta ce ke ba za ki ci abincin ba? Ko kin manta da sassafe ma ba abin da kika saka a cikin ki? Ta girgiza kanta. Gogo, na ci wasu snacks a can. Idan an yi la'asar sai na ci abinci. Ta faɗi tana hango tarin kayan ciye-ciyen da Nabila ta dinga zaruwa daga jakarta a gabanta, tare da mata magiyar cewa kar ta ji kunyarta ta ci duk abin da take so. Nabila, nurse ɗin da Matron Nafisa ta haɗa ta da ita, matashiya ce kamar ita, dan a yau kaɗai da suka haɗu har shekarun haihuwarta ta gaya mata. Sai ta ga cewar shekaru ɗaya ma aka haife su. Mace ce mai tsananin surutu, surutu irin wanda ba za ta ce ta taɓa haɗuwa da mai irinsa ba. Surutun da zai sa dole ma a minti 10 farko da ka haɗu da ita, ka ji cewar kun saba. Balle ita da suka fi kusan awa guda tare. A yau kaɗai take jin kamar ta daɗe da saninta ne. Dan duk labarukan da ta ba Gogo ma bayan dawowarta, rabi a bakin Nabilan ta ji. Idan ta faɗa abu, har Gogon sai ta tambaye ta, wai dai ita Nabilan ce ta gaya miki? To iya abin da ta faɗa Gogo kenan ma kawai. Amma tarin bayanan da Nabila ta gaya mata kusan game da kowa da kuma komai na asibitin, ita kanta ta san in za ta shekara a wajen ita kaɗai ba lallai ta san su ba. Duk wani bayani game da program ɗin da za su yi kuwa, har ma da yanayin aikin nata da ta riƙa jaddada mata cewar ta gode wa Allah ba ƙaramin sa'a ta ba da samun aikin, musamman ma da za ta yi aiki da Dr. Aliyu, don wai mutane da yawa na son zuwa kusa da shi. Saboda tun zuwansa asibitin babu wanda ya san komai game da shi. Baya zuwa meeting, baya mu'amala da kowa, baya ganin patients. Surgery kaɗai yake yi a asibitin nan, kuma shi ma sai an kammala komai yadda yana zuwa kawai zai yi aikin ne ya fita. Amma duk da haka shine babban likitan tiyata a asibitin. Kuma lokacin da ake ganin sa kawai shine idan ya zo da safe zai shiga ofis ɗinsa, ko kuma idan zai tafi tiyata, ko idan zai fita. Mutanen da za su ce wata mu'amala ta haɗa su da shi a asibitin nan ba su da yawa. Dan an ce ko masallacin cikin asibitin ya je, yana idar da sallah zai fita ne. Amma suna matuƙar shiri da profesa mai asibitin. Kuma ko bayan da zama silar ƙara kafuwar asibitin ma a ɓangaren tiyata, kowa ya san yana ji da shi sosai. Don duk dokar da za a sa a asibitin nan, to banda Dr. Aliyu, kowa ya sani. Saboda shi baya ma sanin an faɗe ta balle har ya yi ƙoƙarin bi. Shi yasa ko da aka kawo program ɗin nan kowa ya mamaki da ya ga sunansa a matsayin lead consultant. Abin da ya daɗa sa sunan program ɗin ma ya shahara a asibitin kenan, ana so a ga yadda mutumin da baya ko normal consultation zai yi mu'amala da patient na tsawon watanni. Nurses da yawa suka dinga cizon yatsa da na sanin da ba su yi applying ba. Don lokacin da aka kawo abun kowa ƙin yi yayi da cewar aiki ya masa yawa. Amma tun daga lokacin da su Nabilan da aka ɗauko aka turo musu appointment letter ɗin tare da lissafin maƙudan kuɗaɗen da za a dinga biyan su duk wata, Nabila bata san adadin mutanen da suka dinga cizon yatsa har ma da masu nuna hasada ƙiri-ƙiri. Sai kuma aka zo aka ga wai har da Dr. Aliyu ne zai jagoranci abin. Nabilan ta ce mata akwai wata nurse da har kuɗi ta ce za ta ƙara mata akan albashin da za a dinga bata kan ta bar mata aikin saboda Dr. Aliyu kawai. Ta ce mata wai da shi da wani Dr. Kamis suna burge kusan duka matan asibitin. Kawai bambancin shi Dr. Kamis yana da faran-faran da kula mutane akan Dr. Aliyu. Bari in gaya miki, ba wai ma'aikata nurse da likitoci ba, har da patient. Patient ɗin dai suna zuwa asibitin nan, to wucewa kaɗai idan ya zo yi, haka za ki ga idanun mata na bin sa da kallo kowace da tunaninta. Abin da ya bata dariya a lokacin da ta faɗa shine yadda ta ja kalmar mata ɗin nan tana jaddadawa don ta fahimci abin da take nufi. Wanda ita duk a bayanin nata abu ɗaya kawai ta hango shine idan har baya son mutane har haka, to kenan aiki da shi ba ƙaramin sauƙi zai mata ba. Dan ba zai takura mata da komai ba. Iya abin da za ta yi shine kawai zai zama a tsakaninsu, komai ya zo mata da sauƙi. Kuma bata yi mamakin komai ba, dan a iya kiran wayan nan kaɗai da aka yi masa, ita ma ta fahimci ɗabi'unsa sun yi daban da irin na mutanen da zaka sani yau da gobe. Da haka shiru kawai tai tana ta sauraron ta. Tana yi tana fito da kayan cima kala-kala daga jakarta, tana mata magiya ita ma ta ci.
Haka dole babu yadda za ta iya ta ɗauki wasu abubuwan ta ci. Daga nan ta tafi bata labarin cewa ai ciki ne da ita, shi yasa take cin abinci akai-akai. Tana tana yadda ta ɗan zare ido da mamaki, don ko kaɗan bata yi mata kama da mata aure ba. Sai ta ƙara mata bayani da cewar watanni 3 kenan da yin bikinta. Ta ɗauko wayarta kuma ta shiga nuna mata hotunan bikin da bayanin dukkanin abin da ya faru a lokacin bikin. Har aka gangara ma kan haɗuwarta da mijin nata Muktar. Da haka a lokacin da ta dawo gida, ba tare da dan asibitin nan ne a ranta ba, labarin Nabila da muryarta ne kawai ke yawo a cikin kanta suna juyawa. Shi yasa da ta tashi wanka ma ta zuba ruwan har kanta, ko za ta je jikinta ya da mata daidai yadda ta san shi. Sallamar Anta Hajiya ya ce ta katse mata tunaninta. Ta jiyo ta kalli sanda take shigowa da kuma muryar Gogo na faɗin, "Ƙadirar lima ya sha'u. Yanzu Hajiya, yaushe kika bar gidan nan da har kika sake dawowa?" Fuskar Anta Hajiya kaɗai ta sa ta yi murmushin da bata shirya masa ba. Don ko da yaushe cikin yin ta suke da Gogo. Ita ba ta son zaman gidanta in dai mijinta yana can garin da yake aiki. Ita kuma Gogo ta ce ba ta son zare da take yi, ta zauna a gidan mijinta shi ya fi komai alheri. Su ma duk haka suka yi. Ga gidan nata na da nisa sosai, don kamar kusan barin gari ma. To idan ana hutu ne kuma Ukti take zuwa ta taya ta kwana, ko kuma ita idan ta samu ɗan off a wajen aiki sai ta je ta kwanan mata, tunda dukkaninsu ba za su iya fitowa daga nan su je wajen aiki ko makaranta ba. Kwanaki ma har labarin wata mata da aka kashe ita kaɗai a gidanta a kusa da unguwar tasu ta zo ta yi ta jaddada wa Gogo, duk don ta samu lasisin tahowa gida duk sanda ta ga dama. Kowa sai da ya haddace labarin nan kuwa a gida. Don haka ɗaga muryar Gogo da kuma fuskar Antajiyayen da ta gani kaɗai ta san abin da za a yi na ana yi a gidan. Ai kuwa hakan ce ta faru, don Hajiyayyen ta zo da labarin cewa sun gama shawara da mijin nata za a samo mata wani gida a kusa da unguwar tasu. Gwaggo kuma ta ce san bata yarda ba. Tana nesa ma ya aka ƙare balle ta dawo kusa. Ai kullum tana hanya kenan. Ta ce in ban da shashanci ma ta ya za ta bar gidan mijinta ta taho ya kama mata haya. Ukti ta sa baki da cewar, "Wallahi kuwa anti. Sai kin je kawai ya ƙaro aure ya sa matar a ciki, ke kina nan baki sani ba." Haka suka sa ta a gaba, wannan ya faɗa wannan ya karɓe. Do suka rikita ta. Ita babban abin da ya bata dariya ma shine yadda Anta Hajiya ta zauna tana sauraron su, har da Uktin da in za a matse ta ba wani abu ta sani ba banda surutun da ke sa bakinta baya shiru. Da wannan ta samu ta manta da komai, ta manta da duk wani hargitsin da ta sha da safe, ta ji ta koma yadda take. Wannan Safinan da ba inda ta fi wayo a duniya da ya wuce ɗakin Gwaggo. Kuma sai da daddare ne lokacin da ta zo kwanciya sannan komai ya sake dawo mata. Sanin cewar dare ne kawai ya raba ta daga sake shirin fuskantar sabuwar rayuwar da ta fara. Komai ɗin da ya haɗa har da abin da ko da wasa bakinta bai yi gigin faɗa a kowa ba. Shigar ta ofis ɗin nan da kuma abin da ta gani. Ta rintse idanta tana ƙara janyo bargon da suka lallaɓa ita da Ukti da tuni ta yi baccinta. A cikin duhun fatar idanun nata hoton da ta yi tunanin ta goge ya haska tar tana ganin sa. Sanda ya fito yana kallonta da kuma ita da take kallonsa jikinsa babu riga babu makamancinta. Ya Allah, kar ka sa in ƙara haɗuwa da shi ma. Bakinta ya furta a hankali. Sai dai ba kowace addu'a bace take kaiwa gejin da za ta karɓu. Kin gama komai? Nabila ta tambaya tana kallon Safinan da ke tsaye a gabanta, tana ƙarasa rubutu a jikin jota da ke hannunta. A yau da safe bayan ta iso asibitin, ta kuma haɗu da Nabilan da ta wanke mata duk wasu 'yan sake-sake da ta kwana da su da surutanta. Sai suka nufi ofis ɗin Matron Nafisa, inda suka tada sauran nurses ɗin nan su uku maza. Matron Nafisa ta yi musu wani ɗan ƙaramin mitin, ta ƙara yi musu dukkanin wasu bayani da za su nema. Sai kowa ya gabatar da kansa da kuma sunansa, sannan da aikin da zai yi. Wannan ya taimaka sosai don kusan dukkan aikinsu yana da alaƙa ne da juna, musamman Safina bayan aikin da za ta yi da wannan Dr. Aliyu, dole za ta buƙaci samun wasu bayanai daga wajensu. Daga nan sai suka tafi zuwa ɓangaren da aikin zai gudana. A nan Safina ta ga ashe kusan ɓangare ne guda aka ware saboda wannan program ɗin. Akwai offices da wards kusan guda biyar da za a dinga ajiye patients. Amma guda biyu ne kawai da mutane, ɗaya mata guda uku, ɗaya kuma maza guda biyar. Ita kanta wai ofis guda aka bata. Amma dai ba komai a ciki, an ce za a kawo kayan daga baya. Nurse station ɗin ne kawai da komai da komai a ciki na buƙata, shi ma har guda biyu ne. Don haka sai su mata ita da Nabila da kuma sauran matan da suke cleaners da su tuni sun fara aiki a wajen, tunda patient ɗin da aka ajiye suna buƙatar masu kula da su, za su yi amfani da ɗaya. Mazan nurses ɗin ma tare da sauran maza ma'aikata sai su ɗauki ɗayan. Offices ɗin likitoci shi ma an sama musu duk wani abin amfani. Da na Matron Nafisa ma, duk da Safina ta kula ba lallai ne ma ta dinga zama ba, sai dai duk abin da ya faru kawai a dinga mata reporting.
Ai harka ba ƙarama ba ce, Safina. Ke baki ga ginin asibitin ba ma tun daga waje kafin ki shigo? Abu ne ake na manya fa. Kin shigo babban masana'anta, sai dai kawai ki dage ki fuskanci aikinki. Za mu ga yadda aiki zai kaya tsakanin Safina da Aliyu. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.